Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Amurka, shirin da ke nazari kan al'amuran da ke faruwa a nan Amurka. Sunana Mahmud Lalo. To a cikin shirin za ku ji cewa sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya jagoranci wani taro ta kafar yanar gizo tare da ƙawayen Amurka don tattauna yadda za a tallafa wa Ukraine, kwana guda bayan da aka sallamo shi daga asibiti. Za kuma ku ji yadda tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana a gaban wata kotun New York a karar da aka shigar da shi kan amfani da bayanan ƙarya a harkokin kasuwancinsa. Sannan za ku ji cewa a California, jihar da ta fi yawan masu amfani da motoci masu aiki da wutar lantarki, wato tana fuskantar ƙarancin wuraren cajin motocin. Za ku ji matakan da hukumomi ke shirin ɗauka. Sai ku biyo mu a cikin shirin. Madalla. To sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya jagoranci wani taro ta kafar yanar gizo tare da ƙawayen Amurka don tattauna yadda za a tallafa wa Ukraine. Wato kwana guda kenan bayan da aka sallamo shi daga asibiti. Austin, a cewar ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon, na fama ne da larurar cutar daji wacce ke shafar mafitsara. Zaman tattaunawar da Austin ya yi ta yanar gizo ya ƙunshi gamayyar sama da ƙasashe 50 da ake kira ƙungiyar tuntuɓa kan al'amuran Ukraine. An kuma gudanar da shi ne don duba yadda za a ci gaba da tallafawa ƙasar ta Ukraine yayin da ake fuskantar rashin tabbas kan lokacin da ita Amurkan za ta ci gaba da ba da tallafinta, wanda ya zamanto shine mafi tsoka cikin agajin da ƙasashe ke bayarwa don taimakawa ita Ukraine ɗin. To sai dai kakakin Majalisar Wakilan Amurka Mike Johnson a ranar Larabar da ta gabata nan ya ce abin da Amurkawa ke buƙata shine majalisar ta mai da hankali kan damuwoyin cikin gida maimakon mai da hankalinta kan tallafawa ƙasashen waje.
And let me be clear here again this morning. The Republican-led House will not be jammed or forced into passing a foreign aid bill that was opposed by most Republican senators and does nothing to secure our own border.
Johnson ya kuma jaddada cewa ba zai nemi a kaɗa ƙuri'a kan ƙudurin dokar da majalisar dattawa ta miƙa mata ba kan tallafin dala biliyan 95 da Amurka za ta ba wasu ƙasashen waje.
Last night is not something, in my view, the Democrats should celebrate too much. Think about what happened there. They spent about $15 million to win a seat that President Biden won by 8 points.
Ya kuma ce babu wanda zai tirsasa wa majalisar ta wakilai mai rinjayen 'yan Republican amincewa da wannan ƙuduri na tallafi, wanda akasarin 'yan Republican ke adawa da shi.
They won it by less than 8 points. Their candidate ran like a Republican. He sounded like a Republican talking about the border and immigration, because everybody knows that's the top issue and had a very short runway.
Ko da yake 'yan Democrat sun ce mafi akasarin 'yan majalisar wakilai, ciki har da wasu 'yan Republican ɗin masu sassaucin ra'ayi, na so a yi muhawara a kuma kada ƙuri'a kan ƙudurin dokar da majalisar ta dattawa ta miƙa musu don a duba batun.
She ran a remarkable campaign. There was a weather event that affected turnout. There are a lot of factors there. That is in no way the bellwether of what's going to happen this fall.
To bari mu leƙa jihar New York, inda alkali Juan Manuel a wata kotun birnin ya ce shari'a da ake tuhumar tsohon shugaban Amurka Donald Trump da laifin biyan kuɗin toshiyar baki za ta ci gaba da wakana kamar yadda aka tsara, inda za a bi masu taya, wato ko kuma za a zaɓi masu taya alkali yanke hukunci daga ranar 25 ga watan Maris kamar yadda aka shirya tun a farko. A kwanan nan Trump ya nemi a ɗage sauraron ƙarar sai an kammala zaɓen bana wanda za a yi a watan Nuwamba. Trump ya isa kotun da misalin ƙarfe 9 na safe a ranar Alhamis. Wannan kuma shine karon farko da ya koma birnin na New York kan wannan shari'a, wacce ta zamanto ta farko a tarihin Amurka da ake tuhumar wani tsohon shugaban ƙasa da aikata laifi. Zaman kotun ya wakana ne a kotun da Trump ya amsa cewa ba shi da laifi a tuhumar da ake masa a watan Afrilu da ya gabata, inda aka zarge shi da laifin saka bayanan ƙarya a harkokin kasuwancinsa. Masu shigar da ƙara na tuhumar kamfanin Trump, wanda ɗan Republican ne, da laifin ba da bayanan na bogi da nufin yin rufa-rufa kan batun wata ma'amala ta baɗala da ake zargin yayi da wata mata kafin ya zama shugaban ƙasa. Shi dai Trump ya musanta aikata ba daidai ba, yayin da lauyoyinsa ke cewa shari'ar bita da kullun siyasa ce kawai. Da hukumomi a birnin Kansas City da ke jihar Missouri sun ce akalla yara takwas ne suka jikkata cikin mutum 22 da suka ji rauni bayan wani harbin kan mai uwa da wabi da aka yi yayin da ake faretin farin cikin nasarar da ƙungiyar wasan ƙwallon zarin ruga ta Kansas City Chiefs ta samu, wato wasan ƙarshe na Super Bowl da aka yi a farkon makon nan. Akalla mutum guda ya mutu a cewar jami'an tsaro. 'Yan sandan sun bayyana DJ Lisa Lopez, ma'aikaciya a gidan rediyon KKFI a birnin na Kansas City, a matsayin wacce ta rasa ranta. Hukumomin tsaro sun ce sun kama mutum uku da ake zargin na da hannu a harbin. Hotunan bidiyo da suka karaɗe kafafen sada zumunta sun nuna yadda mutane suka yi ta guje-guje a lokacin da aka fara harbin. Su da 'yan wasan na Kansas City Chiefs Da kocinsu na saman motar bas a lokacin da lamarin ya faru. To, ana fuskantar matsalar wuraren cajin motoci masu amfani da wutar lantarki a wasu manyan biranen Amurka, matsalar da hukumomi suka ce suna ƙoƙarin shawo kanta. Akwai akalla motoci masu amfani da wutar lantarki miliyan 3 a duk faɗin Amurka, a cewar kamfanin Experian Automotive da ya shahara kan al'amuran motoci. California, jihar da ta fi kowace yawan motoci masu amfani da wutar lantarki da yawansu ya haura miliyan 1.7, na fuskantar wannan matsala. Sai dai hukumomin tarayya sun ce suna shirin kafa wuraren cajin motocin akalla 500,000 nan da shekarar 2030. Yanzu haka Amurka na da tashoshin cajin motoci 180,000. Hakan kuma ya sa ƙwararru suka ce akwai buƙatar a samu akalla tashoshin caji sama da miliyan 1. Sai dai wani abin farin ciki shine kamfanin da ke kera Tesla ya ce yana aiki tare da hukumomin ƙasar don ganin ya fara ba sauran nau'ukan motoci damar yin caji da tashoshinsa, wanda yanzu motoci kera Tesla ne kadai suke iya amfani da su. Ƙarshen shirin kenan na Duniyar Amurka, sai mu haɗu a wani mako idan Allah ya kai mu. Sunana Mahmud Lalo.